Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ya sanar da cewa ƙasarsa za ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a ɓangaren tsaro. Ƙasashen Afirka sun naɗa wasu tsaffin shugabannin ƙasashe uku a matsayin waɗanda za su jagoranci tattaunawar zaman lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A Najeriya, babban bankin ƙasar wato CBN ya ce naira na ci gaba da samun daraja, inda a cikin watanni 7 a jere dala ke ci gaba da faɗuwa a kasuwar sauyin kuɗaɗen ƙetare. To kuma masana na ganin wannan ci gaban zai ɗore?
Kada mu yi tsammanin cewa wannan al'amarin ya zo ya zanna ne. Yanzu Amerika na iya canza wani matakan tattalin arzikinta, ka ga cewa kuma ya shahi ƙasashe masu tasowa. Ba tukuna lemu ƙasar Najeriya wanda muka dogara kusan kacokam a kan dala.
To har yau dai a Najeriya, wata sabuwar tankiya ta kaure a jam'iyyar APC reshen birnin Abuja bayan jami'an tsaro sun tsare wasu shugabannin mazaɓa na jam'iyyar sakamakon rikicin cikin gida da jam'iyyar ke fama da ita.
Ana riƙe ne da ni da sunan shi zanar sakatare ya kawo ƙara wajen 'yan sanda ta hannun sabon ciyaman ɗin da yake kilemin cewa shine sabon ciyaman yanzu.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Birtaniya za ta gaggauta ƙara yawan kuɗin da take kashewa a ɓangaren tsaro kwanaki 2 kafin Prime Minister Keir Starmer ya gana da shugaba Trump a Washington. Ƙarin zai kai girman kashi 2.5% na ƙarfin tattalin arzikin ƙasar na cikin gida nan da zuwa ta shekara ta 2027. Wannan kuɗi za a cire shi ne daga kuɗaɗen da ƙasar ke taimakawa ƙasashen ƙetare. Sakiya ya ce halin da ake ciki ne ya tursasa masa ɗaukar matakin, kuma a nan gaba ma za a ci gaba da ƙara yawan kuɗin da ake kashewa ɓangarorin tsaron ƙasar. Amurka ta bayyana matakin a matsayin wanda ya dace kuma kwakwaran mataki, to amma kuma ƙungiyoyin agaji sun yi Allah wadai da matakin. Shugaban Koriya ta Kudun da aka dakatar Yoon Suk Yeol ya nemi afuwa kan yunkurin da ya yi na ayyana dokar soja a shekarar da ta gabata. Da yake jawabi a ranar ƙarshe ta sauraron shari'ar tsige shi da ake yi, Mr. Yoon ya ce ya ayyana dokar ne a matsayin martani ga irin rikicin da ke faruwa a ƙasar. Ya ce idan har za a janye shari'ar, to zai mayar da hankali wajen yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul, wanda a ciki ya nuna cewa zai sauka daga mukamin sanan da ba da jimawa ba. Lauyoyin majalisar dokokin ƙasar waɗanda suka dakatar da shi a watan Disamba sun ce akwai shaidun da ke nuna cewa Mr. Yoon ya saɓawa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar. A tsakiyar wata Maris mai kamawa ne ake tsammanin kotun tsarin mulkin ƙasar za ta yanke hukunci. Ƙasashen Afirka sun naɗa tsoffin shugabannin ƙasashen uku a matsayin waɗanda za su yi ƙoƙari domin ganin an gudanar da tattaunawa zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Tsoffin shugabannin sun haɗar da na Kenya da Najeriya da kuma Habasha, wato Uhuru Kenyatta da Olusegun Obasanjo da kuma Haile Mariam Desalegn. Babban abin da za su sanya gaba shine tabbatar da an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin sojojin Congo da kuma 'yan tawayen M23 da kuma tabbatar da an shigar da kayan agajin da ake buƙata a yankunan da rikicin ya fi kamari. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabuwar gwamnatin Siriya ta yi Allah wadai da mamayar da Isra'ila ta yi wa wasu bangarori na ƙasar ta a yayin kammala taron tattaunawar da ake yi. Gwamnatin ta yi kira ga sojojin Isra'ila da su tattara nasu ya nasu su janye daga yankunan da suka mamaye kwanaki kaɗan bayan haɓar da gwamnatin shugaba Assad a ƙarshen watan Disambar bara. Kazalika mahalarta taron sun yi watsi da buƙatar Isra'ila ta cewa ba za a tura sojojin Siriya zuwa kudancin Damascus ba. Tun da farko a yayin buɗe taron, shugaban wato gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Ahmad Al-Sharah ya yi alƙawarin kafa kwamitin da zai duba tare da gano waɗanda ke da hannu wajen cin zalin al'ummar Siriya.
عملنا خلال الشهرين الماضيين على ملاحقة مرتكبي الجرائم بحق السوريين.
Ya ce fiye da watanni 2 kenan muna aiki tukuru don gano waɗanda suka aikata cin zali akan Siriyawa. Don haka za mu kafa kwamiti na musamman da zai gano su a kuma hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Jami'an lafiya a Gaza sun ce akalla jarirai sabuwar haihuwa shida ne suka mutu a cikin makonni 2 da suka wuce saboda tsananin sanyin da ake fama da shi.
Health officials say lack of heating contributed to their deaths.
Wakilin BBC ce jami'an lafiya a Gaza sun ce rashin abin dumama jiki ne haddasa mutuwar jariran a yayin da Falasɗina ke neman wajen fakewa daga azabar sanyin da ake fama da shi a yankin, inda suke zaune a cikin tantuna da kuma gidajensu da aka lalata.
Sannan kuma sun yi kira ga masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa da su ƙara himma wajen tabbatar da an samar da gidajen tafi da gidanka a Gaza. Har yanzu dai ana ta nuna rashin tabbas akan ko yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta ci gaba da aiki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma zamu faro ne daga Burtaniya, inda Prime Minister Keir Starmer ya sanar da abin da ya kira ƙari mafi girma da aka samu a ɓangaren tsaro tun bayan yaƙin cacar baki. Da yake ba da misali da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, ya shaida wa majalisar dokokin ƙasar cewa komai na duniya ya sauya kuma dole ne tsare-tsaren ƙasashe su sauya. In ji shi, Burtaniya za ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a fannin tsaro zuwa kashi 2.5% na arzikin da aka samu daga abubuwan da aka sarrafa a cikin gida, wato GDP, daga yanzu zuwa shekara ta 2027. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Starmer ya ce duk da cewa matakin na nufin Birtaniya za ta rage yawan kuɗaɗen agajin da take warewa domin tallafawa ƙasashe, ƙasar za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa a ayyukan jinƙai a ƙasashe kamar Sudan da Ukraine da kuma Gaza. Sanarwar dai na zuwa ne 'yan kwanaki kafin Mr. Keir ya kai ziyara Amurka domin tattaunawa da shugaba Trump. Da yake magana da BBC, tsohon mai baiwa Prime Minister Birtaniya shawara kan harkar tsaro, Kim Darroch, ya ce matakin ya zo a kan gaba.
It's exactly the right moment. It's a good and necessary move.
Ya ce wannan ne daidai lokacin da ya dace, mataki ne mai kyau da ya zama dole, ba wai kawai saboda ganawa da Donald Trump ba, amma saboda yanayin da tsaro yake ciki a duniya. Abu ne mai matuƙar muhimmanci saboda abin da muke fuskanta na barazana daga Rasha da rashin zaman lafiya a duniya da rikicin Gabas ta Tsakiya.
The problems in the Middle East.
Ƙungiyoyin agaji dai sun ce sun yi mamakin matakin Birtaniyar na rage tallafin da take baiwa ƙasashen duniya domin haɓaka kuɗaɗen da take kashewa a ɓangaren tsaronta. Sun yi gargaɗin cewa matakin zai gurgunta tasirin Birtaniya sannan kuma zai yi illa ga ƙasashen da ke samun jin kai daga ƙasar. David Miliband, wani tsohon sakataren harkokin wajen Birtaniya daga jam'iyyar Labour wanda a yanzu yake shugabantar ƙungiyar agaji ta IRC, ya ce matakin babban koma baya ne ga yadda ake kallon Birtaniyar a matsayin jagora a ayyukan jinƙai a duniya. Amurka ce kan gaba a jerin ƙasashe masu bayar da tallafi a duniya, sai Jamus da ke biye mata, sai Tarayyar Turai da kuma Japan. Birtaniya ce ƙasa ta biyar mafi girma wajen bayar da tallafi a duniya, inda a 2023 ta bayar da gudunmuwar fiye da dala biliyan 19, kamar yadda ƙididdiga daga ƙungiyar OECD mai samar da haɗin kan tattalin arziki da ci gaba ta fitar.
Rahoton Nabeela Mukhtar Uba kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda babban bankin ƙasar wato CBN ya ce naira na ci gaba da samun daraja, inda a cikin watanni 7 a jere dala ke ci gaba da faɗuwa a kasuwar sauyin kuɗaɗen ƙetare. A yanzu dai ana sayar da dala ɗaya akan naira 1,500 a maimakon naira 1,530 da ake sayarwa a makon jiya. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Zubair Ahmad.
A cikin wani bayani da babban bankin Najeriya CBN ya wallafa, ya nuna cewa darajar naira ta karu da kashi 1.5 a kasuwar bayan fage a mako guda rak, inda ake sayar da dala akan naira 490 zuwa naira 500. Haka kuma gwamnatin Najeriya ta bayyana wata manufar saka naira biliyan 8 domin farfaɗo darajar naira. Naira dai ta samu wannan tagomashi ne bayan da farashin dala ya ragu da naira 30 a yadda ake sayar da ita a makon da ya gabata akan naira 530 a kasuwannin bayan fage. Salisu Umar Garu shine shugaban 'yan canji reshen birnin tarayya Abuja, ya shaida mu yadda lamarin yake tafiya a kasuwar 'yan canji game da cigaba da farfadowa da naira ke yi.
A hada-hadar kuɗi nauyinsa yana ɗamfara ne a wuyan hukuma. Idan ka ga wasu abubuwa sun canja, dole akwai abubuwan da hukuma suka yi wadda muke ganin su da suke taimakawa.
Ka san a baya akan ce 'yan canji sukan dama sai yadda suke so suke sha, amma da ke gwamnati ta fito da tsare-tsaren saka ido da yadda ake wannan hada-hadar kuɗi ya kawo haka. Ina gaskiyar shi kuma wannan?
Ai ka san ba yadda za a ce wanda yake ƙarƙashin mutum a ce shi sai abin da ya dama zai sha. Dukan mu in ka kalli tsarin kasuwa, muna sayan kaya muna faɗuwa ko muna sayan kaya muna cin riba. Tabbas muna dan maganganu da su kuma sun shiga al'amarin sosai, da abin da ya faru muna dan ba su labari, abin gaskiya yana taimakawa.
Kazalika masana tattalin arziki sun bayyana dalilan da suka taimaka naira ke ci gaba da farfadowa, cika kuwa har da samun matatar man Dangote a cikin gida, abin da ya rage fita waje ana soman da dala. Dr. Murtala Abdullahi Kwara malami ne a sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Kusan an narke kasuwar bayan fage Da ita kanta kasuwai wadda gwamnati ke badawa ya yi tasiri sosai, saboda kaga mutanen da ke cikin gwamnati ba za su so su ta riƙe dalar ba suna hodin ɗinta domin su hito su sai da a kasuwar bayan hoge su ci riba.
To dokta, akwai yiwuwar wannan kima ko ta goma shi da naira take samu ya ɗore nan gaba?
Kada mu yi tsammanin cewa wannan al'amarin ya zo ya zanna ne. Yanzu Amerika na iya canza wani matakan tattalin arzikinta ka ga cewa kuma ya shahi ƙasashe masu tasowa. Ba tukuna lemu ƙasar Najeriya wanda muka dogara kusan kacokam a kan dola.
To ko akwai wasu matakai da kuke ganin cewa kamata gwamnatin Najeriya da ma su kansu 'yan ƙasa su ɗauka don ganin cewa naira ta ƙara samun tagomashi?
Na farko dai ya kasance gwamnati ta ƙarfafa ma su kamfanunnuka na gida gwiwa wajen ba su hanyoyin da za su samu kayayyaki a cikin gida ba tare da sai an je waje an shigo da su ba, sai an koma ana amfani da kayan gida da muke nomawa.
Gwamnatin Najeriya dai ta sha alakanta samun tagomashin kuɗin na naira da wasu sabbin tsare-tsaren da babban bankin Najeriya CBN ya aiwatar, cike kuwa har da tsarin da ke tafiyar da yadda kasuwannin canjin kuɗaɗen ƙetare ke gudanar da ayyukansu. A can baya sai dalar ta kai naira 900,000 a farkon shekarar 2024 kafin a yanzu da take ruguzowa yayin da kiman naira ke farfadowa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun tattalin arziki sai mu je ga batun lafiya, inda wani rahoton bincike na Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ya yi kiyasin cewa za a samu karuwar masu ɗauke da cutar kansar mama da kashi 38 cikin 100 a duniya. Kuma za a samu ƙarin masu mutuwa sanadiyar cutar da kashi 68 cikin 100 daga nan zuwa shekara ta 2050. Farfesa Usman Malami Aliyu shine shugaban cibiyar bincike da magance cutar kansa a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu kan yadda lamarin ya kasance a Najeriya.
Ƙungiyar da ke fitar da ƙididdiga ta ciwon kansa ta duniya ta rubuta cewa a shekara 2022 an samu sababbin ciwon sankara fiye da miliyan 20, sannan an samu mace-mace sabili da wannan ciwon sankarar fiye da miliyan 10. Sannan wannan ciwon na sankaran zai ci gaba da hauhawa muddin ƙasashen duniya ba su haɗa kai ba domin shawo kan matsalar abubuwan da ke kawo ciwon sankara na duniya.
Zuwa yanzu yaya girman matsalar take a Najeriya?
A Najeriya ciwon sankara, ƙididdiga ta ƙarshe da aka yi a Najeriya, an samu sabbin curuta na sankara 128,000 sababbin da aka samu a shekarar 2022, sannan an samu mace-mace har 74,000 zuwa 75 waɗanda suka rasu da wannan ciwon ta sankara.
To ya ta ɓangaren sankaran mama?
Ita ma ba a bata baya ba, tana hauhawa. Abinda aka bayyano cewa a wannan shekarar ta 2022 an samu wajen sababbin ciwon na sankaran mama a Najeriya wajen 33,000. Taƙaice zai zama to 32,278. To kaga akalla in za a ce wajen mace 33,000 suka kamu da wannan ciwon sankara, wanda shine ya kama a ce 24 cikin 100 na wannan kansa da ke addaban mu a cikin duniya sannan da Najeriya baki ɗaya.
A waɗanne yankuna ne ko jihohi ne aka yi fuskanta wannan matsala ta sankarar mama?
Gangami abin da yake nunawa kamar kudancin Najeriya sun ɗanki yawan, amma wannan ba wani abu ba ne wanda za a ce kamar ya bambanta da abin da ke faruwa da kudancin Najeriya. Ana ganin sun fi saboda sun fi kulawa da harkar lahiyar su, bincike bincike, abin da muka ce mu screening, sun fi zuwa asibiti da sun dan ji wani abu su kai kansu asibiti domin a ga menene ke damuwa da su, so da an yi awo sai a gano. Wanda kuma kaga ba haka ba ne arewacin Najeriya, zaka ga komi sai a alakanta shi da ciwon iska ko wani ko kuma idan ma an gane ciwon daji sai a ce aka kije asibiti, ba ciwon asibiti ba ne.
Zuwa yanzu me gwamnati ke yi don ganin cewa an rage wannan cuta ta mama?
Gwamnatin Najeriya ta kirkiro da wannan ma'aikatar tamu domin tabbatar da cewa an fitar da wani shiri na faɗakar da mutane akan me ke jawo ita sankarar, sannan ya za a yi 'yan Najeriya su kare kansu da wannan ciwo. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da gwamnati ta ba wannan ma'aikatar tamu, sannan kuma ta ƙara ƙarfafawa da ba da kuɗaɗe da taimako wajen binciken cewa shin wai menene ke jawo wannan ciwon na sankara, da samar da wasu sabbin wurare na yadda za a magancewa.
Farfesa Usman Malami Aliyu kenan, shugaban cibiyar bincike da magance cutar kansa a Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 16 a unguwar Rimin Kira da ke jihar Kano, Najeriya. Haka kuma lokacin yake a unguwar Limanci da ke garin Maradi a jihar Katsina Maradi ta jamhuriyar Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Kamaru, inda rahotanni ke cewa wasu mutane da ba a tabbatar da ko suwaye ba sanye da kakin soji sun harbe akalla mutum shida a garin Pinyin da ke lardin arewa maso yamma, ɗaya daga cikin yankuna biyu da suka kasance a ƙarƙashin renon Ingila. To har yanzu dai jama'a na ci gaba da fama da matsalar rashin tsaro a wannan yankin wanda ya fara tun shekara ta 2020 da wato da 17, duk da ikirarin da hukumomi ke yi na cewa suna ɗaukar matakan shawo kan wannan lamari. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Rahotanni da dama sun tabbatar da kutsen da wasu mutane sanye da kayan sarki suka yi cikin garin Pinyin da ke ƙaramar hukumar Santa a lardin arewa maso yamma, ɗaya daga cikin yankuna biyu da suka kasance ƙarƙashin renon Ingila. Kutsen da waɗannan mutane suka yi a cikin anguwar Mamben ya bar baya da ƙura, inda aka ambato cewa sun harbi mutane aƙalla shida kai tsaye ba tare da wani kace na ce ba. An ga ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ɗaure da guru a ƙugun shi, a yayin da kuma sauran na sanye da kayansu na al'ada da silfas a ƙafafuwansu. Wata majiya ta ƙara da cewa waɗannan maharan sun danna kai tsaye ne har cikin wata mashaya da ke anguwar Mamben, suka fito da mutanen, sa'an nan suka harbe su. Ana zargin cewa kuma wannan kisar ɗaukan fansa ne da aka yi musu a dalilin cewa a baya-bayan nan ne mazauna garin Pinyin suka kama tare da kashe wasu da ake zargi cewa mayaƙan 'yan aware ne, kuma suka sha alwashin magance ta'asar da masu haddasa rikici a garinsu suke yi. Wata majiyar tsaro ta ce mayaƙan 'yan awaren sun fara kai farmaki ne a yankin tun shekara ta 2017. Hakan ya kai ga a kwanakin baya mazauna garin Pinyin suka nemi ficewa daga muhallin nasu sakamakon yadda ake yin garkuwa da mutane kuma ana neman kuɗin fansa. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To da Kamaru sai mu koma Najeriya, inda ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar Osun suka yi watsi da wa'adin sa'o'i 72 da aka basu na su koma bakin aiki a daidai lokacin da ake takun saƙa tsakanin jam'iyyar PDP mai mulki da kuma jam'iyyar adawa ta APC. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Najeriya sun umarci ma'aikatan da su ƙaurace wa hedkwatocin ƙananan hukumomin saboda tsoron kar su faɗa cikin tashin hankali. To sai dai sabbin shugabannin da suka koma bakin aiki a ranar Litinin sun ba ma'aikatan wa'adin sa'o'i 72 da su koma bakin aiki bisa la'akari da cewa an samu kwanciyar hankali. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Rikicin da ke ci gaba da ruruwa a jihar Osun ya ɗauki sabon salo bayan da ma'aikatan ƙananan hukumomi suka ƙi amincewa da wa'adin sa'o'i 72 na su koma bakin aiki. Komawar shugabannin jam'iyyar APC kan karagar mulki na daga cikin rigingimu da ke ci gaba da mamaya tsakanin jam'iyyar PDP mai mulki da jam'iyyar adawa ta APC a jihar. Jam'iyyar APC ta dogara ne da hukuncin da kotu ɗaukar ƙara ta yanke a baya-bayan nan, wanda rahotanni suka ce ya soke hukuncin da wata babbar kotu ta yanke na tsige shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa a shekara ta 2022 mai cike da cece kuce. Sai dai gwamnatin PDP ƙarƙashin jagorancin gwamna Ademola Adeleke ta sake gudanar da sabon zaɓe a ranar Asabar, wanda 'yan takarar jam'iyyar PDP suka yi nasara ga ɗaukacin kujerun ƙananan hukumomi 30. Jam'iyyar APC ta yi ikirarin cewa ita ke da iko a kan ƙananan hukumomi, saboda haka ta shawarci ma'aikatan da su koma bakin aiki. Alhaji Umaru Muhammad shine tsohon mai baiwa tsohon gwamnan jihar Gboyega Oyetola na APC shawara kan harkokin baƙi.
Da abin da aka ce wannan abu ne doka, to dole ne ya zama mu bi, saboda doka ta kotu ita ta aje Adeleke shi gwamnan da yake a Osun. To shi ma dole ya haƙuri ya bi doka.
Kun baiwa waɗannan ma'aikatan awa 72 da su koma bakin aiki. Me haka yake nufi?
Haka yana nufin da cewa su ai ba ma'aikatan ƙarƙashin gwamna ba ne, ma'aikatan ƙarƙashin ƙaramar hukuma ne. Saboda a yanzu ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Saboda haka gwamnan jiha bai da wani iko da zai iya faɗi cewa in ba su zo ba ga abin da ya same su, ga wani abu zai same su.
Sai dai ma'aikatan sun yi watsi da kiran ne da kuma gargaɗin sa'o'i 72 da aka ba su domin koma bakin aiki.
Alhaji Sani Muhammad, mai baiwa gwamna Ademola Adeleke shawara na musamman, ya ce kawace ofisoshin ƙananan hukumomin a halin yanzu shine daidai.
Su kaga APC rigima suke nema. In ba rigima suke nema ba, tunda kaga akwai kunci wanda aka yi na APP tun lokacin nan, kaga ai bai kamata a ce ma sun je local government ba. Kamata a ce sun ƙara zuwa kotun ko kuma sun ƙara bin doka ko kuma sun bi hanyar kotu yadda kotu za su tabbatar da cewa eh, gashi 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 gashi. Mu da mun riga mun yi zaɓe kuma an yi rantsar da ciyamomi. To saboda gudun tashin hankali sauransu, su shugaban local government ɗin, ma'aikatan local government ɗin suka ce duk membobin su su kaurace wa local government. Dan su APC sun fito suna cewa sun ba su awa 72 ba su je aiki ba, za su kore su daga aiki. To yanzu dai muna jira ma'aikatan local government su koma bakin aiki, tunda kaga ba su koma bakin aiki ba, kaga ai aiki ba zai yiwu ba.
Da yake mayar da martani ga wa'adin shugabannin APC, shugaban NLC Christopher Arapaso ya bayyana cewa ma'aikata ba za su tsorata da duk wata barazana ba. Sun kuma yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa baki a rikicin, inda ya buƙace shi da ya tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi a jihar Osun. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda wata tankiya ta kaure a jam'iyyar APC reshen birnin Abuja bayan jami'an tsaro sun tsare wasu shugabannin mazaɓa na jam'iyyar sakamakon fitar da sanarwar korar sakataren jam'iyyar mai kula da shiyar arewa maso yamma. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Ahmad Wakili.
Domin jin abin da ya yi zafi, na garzaya ofishin rundunar 'yan sanda da ke Nyanya Abuja, inda na yi sa'ar haɗuwa da Alhaji Umar Datti, wadda shine shugaban jam'iyyar a mazaɓar ta Nyanya. Na kuma tambaye shi ko me ya kawo shi ofishin jami'an tsaro?
Ana riƙe ne da ni da sunan shi zanar sakatare, shi Honorable Yakubu Adamu. Ya kawo ƙara wajen 'yan sanda ta hannun sabon ciyaman ɗin da yake kilemin cewa shine sabon ciyaman yanzu.
To yanzu kai wani mataki kuke ɗauka?
Mun ɗauki matakin lauyoyinmu su je su yi kantirin wannan court order da suka kawo suka tare ni for no reason.
So tun yaushe kake nan?
Tun ranar Juma'a nake.
Haka zalika, na kuma ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kwamitin zartarwa na mazaɓar Nyanyan game da abin da yake faruwa.
Sunana Abubakar Ahmed Dan Iya, ni ne mataimakin sakatare a Yanyawo na APC. Dalilin da yasa muka sauke zonal sakatare namu Honorable Yakubu Adamu, mun ga yana kawo mana ci baya tafiya. Ya zo ya cire ESCO haka kawai don ra'ayin kansa ba tare da wani abu, shine muke neman dalili. Gudun irin wannan abubuwa da ya rinka mana, sun canza ESCO, sun canza delegate a 2023. To mun ga ba mu ga amfanin da abin da yake mana, shi yasa muka zauna mu a mu shugabanni mu aka ce an cire mu, ba mu ga takardar cirewa ba, shi yasa muka ce mu mun dakatar da shi sai abin da jam'iyyar ta ce daga baya.
Sunana Sulemanu Abubakar, ni ne mataimakin ma'ajin kuɗi na Yanya APC. Abin da ya wakana shine an kame ciyaman namu tun ranar Juma'a, aka ɗaure shi a area command cewa an yi ƙaran shi akan wata takarda. Aka zo muka zo muka bincika menene dalili, menene dalili. Daga ƙarshe sai muka samu labari cewa ai wai mu janye wata takarda da muka aika. Ita kuma wannan takarda da muka tura shine mun yi suspension na wani ana ce mai Honorable Yakubu Adamu Yanya, shine zona sakatare na APC na North Santara. To dalilin da yasa muka dakatar da shi shine saboda irin hada wa'annan rigingimu.
Mu yanzu babban kukanmu dangane da riƙe ciyaman namu, muna so masu ruwa da tsaki a wannan jam'iyya ta APC da suke nan Abuja da Arewa ta tsakiya su taimaka mana hanyar za a kubuto shi daga hannun wayannan mutane. Daga ranar Juma'a ne har zuwa yanzu, yau akalla yau ya kai kwana 4 kenan zuwa 5 yana hannun police, ba ma kotu ba.
Na kuma tuntuɓi Yakubu Adamu, wanda shine zona sakataren jam'iyyar APC ta Arewa maso tsakiyar Najeriya, ta wayar tarho don jin bahasi kan hatsaniyar da ta kunno kai, sai dai cewa ya yi yana cikin taro. Da na kira shi anjima, inda na sake kiransa amma bai ɗau wayata ba, na kuma tura masa saƙon katta kwana, ba amsa har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Tashin tashina da kwan gaba kwan baya na neman zama ba sabon abu ba a siyasar Najeriya, inda hakan ke nuni da irin zaman doya da manja da ke ruruwa tsakanin 'yan siyasar ƙasar. Sai dai masana na da yaƙinin cewa kamata ya yi a dinga sara ana duban bakin gatari wajen ɗaukar doka akan al'umma. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Nyanya a Abuja, Najeriya.
Taro yau dai bamu bar Najeriya ba, inda gidauniyar Sa'a Garba Dogon Bauchi da aka kafa a Kaduna ta rungumi gaba da taimakawa marayu ta hanyar ilimi da kuma tallafawa matasa da ayyukan yi a sassa daban-daban na ƙasar. Ya zuwa yanzu dai gidauniyar ta taimakawa mabukata da dama da ta waɗannan fuskoki, kuma tana da burin faɗaɗa hakan nan da shekaru masu zuwa. Ga dai ƙarin bayani da shugabar gidauniyar Sa'adatu Dogon Bauchi ta yi a hirarta da Usman Minjibir.
Aikinta saboda duba marayu da almajirai da marasa ƙarfi da tallafa ma mata marasa aikin yi da matasa da ba su da aikin yi su samu abin yi.
Kamar misali, kafin ƙaddamar da wannan gidauniya, waɗanne abubuwa ne kuka yi haka?
Na yi abubuwa da yawa. Ina da tausaya ma marasa shi, ina taimakawa. Amma normally nakan ce ba na son ma a san na yi. Abin da ya ƙara janyo min hankali ma na ce dole in zauna in buɗe foundation. Saboda shine hanya mafi sauƙi da mutane za su ga kana da foundation, an san sunan foundation, akwai address, akwai number waya da in wani na cikin wani hali zai iya buga waya ce yana neman taimako. Lokaci da yawa za ka ga mutane masu neman taimako ba a san suna nema ba, marasa lafiya ne waɗanda ba su da abincin da za su ci. Wani ma suturan da zai sa za ka ga ba shi da. Farkon dai tunanina da in buɗe foundation ɗin, akwai wani hoto na yaro, direban tanka ne da kidnappers suka tsare shi, shi ya samu ya gudu amma suka harbe shi a ƙafa. Aka kai shi asibiti, ana ta neman taimako ba wanda ya iya taimakawa. Har asibiti suka gaji da ajiyan shi, aka sallame shi ya koma gida. Yaron abincin ci ma iyayen shi a gidansu ba su da shi. Mutum ba shi da lafiya amma garin kwaki yake sha.
Da ƙarshe kika ɗau nauyin wannan operation?
Na ɗauki nauyi har an sa date ɗin operation da komai, unfortunately sai yaron ya rasu.
Ko kina da wani target haka na cewa nan da shekara kaza zan aurar da yara kaza ko wani abu makamancin haka?
Gaskiya na fi son in tsaya a kan ilimi na yara wanda har gobe ko jiya na biya ma yara sun kai 10 sha wani abu kuɗin makaranta. Mu taimaka ma yara wanda marayu da ba su da iyaye, ka tabbatar su ma sun samu ilimin nan. In kana da ilimi ba abin da ba za ka zama a rayuwa ba.
Da ƙarshe, menene burinki a wannan abu da kika sa a gaba?
Burina ina so nan da shekara 2 ko 3 a ce na buɗe wani ƙaton makaranta na marayu da zan ɗauki nauyin yara da matasa, a ce primary, secondary and university, a ce nawa ne su a Dogon Bauchi primary school, secondary school, university. Zan yi shi kyauta saboda in samu wani lada da nake nema wajen Ubangiji, wanda yau ko ba na raye duk wanda ka taimaka da ilimi za a ce ai wancan ne, za a maka addu'a. Ba abin da nake so a rayuwa na a ce na shiga aljanna gaskiya.
Sa'adatu Dogon Bauchi kenan, shugabar gidauniyar Sa'a Garba Dogon Bauchi Foundation a Najeriya. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Sepp Blatter ya ce zai wanke kansa da soso da sabulu a sabuwar kotun da take sauraron tuhumarsa da ake na bayar da cin hanci ga fitaccen ɗan ƙwallon Faransa Michel Platini. Blatter, wanda ya shugabanci FIFA daga 1998 zuwa 2015, ya sanar da manema labarai a yau Talata cewar bai aikata rashin gaskiya ba kuma za a wanke shi a ɗaukaka ƙarar da ya yi da aka fara saurare tun daga jiya Litinin. Kocin tawagar Ingila Thomas Tuchel ya gana da ɗan wasan Arsenal mai tsara baya Ben White kafin ya bayyana 'yan ƙwallon da zai gayyata. Rabon da White ya buga Ingila ta mula tun bayan kammala gasar kofin duniya a Qatar 2022, Argentina ce ta lashe kofin. Cikin watan Maris tawagar Ingila za ta buga wasa biyu a neman shiga gasar kofin duniya. Za ta karɓi bakuncin Albania kwana 3 tsakanin take ne da Latvia. Ƙasa Amurka da Canada da kuma Mexico ne za su shirya gasar kofin duniya 2026. Stefanos Tsitsipas ya yi nasara akan Lorenzo Sonego da cin 7-6 6-3 a wasan zagayen farko a Dubai Championship a Doha. Shi ma Roberto Bautista Agut ya kai bantansa sakamakon doke Fabian Marozsan da cin 3-6 6-3 da 7-6. Idan na karkare da tseren Formula 1 kuwa, Max Verstappen zakaran bara ya ce Red Bull zai kara kaka gida kakan nan sakamakon inganta mota da ya domin lashe kofi na biyar a jere. A yau ne aka yi gwajin motar Red Bull a Bahrain, za kuma a ƙara yi na biyu a gobe a dai filin.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa. So kar a manta dai za a iya wato ziyarar shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin ganin labaran da muka wallafa. Kuma yanzu aka nufi shafin namu a halin yanzu a ga labarin da ke cewa tattalin arzikin Najeriya ya yi haɓakar bazata a ƙarshen shekara ta 2024. Sannan akwai labarin da ke cewa Isra'ila na neman Siriya ta janye dakarunta daga kudancin ƙasar. Duk waɗannan labarai ne da za a iya samu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, kamar yadda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya, sai kuma Fatul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.